Nafsin za'iqatul maut wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un. Kullu nafsin za'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nar wa udkhila al jannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Kullu nafsin za'iqatul maut thumma ilayna turja'un. Za'iqatul maut ta mai taso uku ya shafi kowace rai a cikin haddaran annabawa da manzanni da salihai da waliyai da mutanen kirki da na banza, kowa ma zai mutu. Kullu nafsin za'iqatul maut. To amma inda ake samun rikicin fassara ga waɗanda suke ganin a ayar akwai rikici bayan ko babu wani rikici a ciki, idan mun ɗauki inni mutawaffika muka bashi ma'ana ɗaya, lalle ni mai karɓar ranka ne, to sai su kafa hujja da wannan cewa Allah ya riga ya karɓi ran Annabi Isa kenan. Maganar Annabi Isa zai dawo kenan ba gaskiya ba ne, ba zai dawo ba. Ga masu wannan aqidar fa haka suke cewa, dan me Allah ya ce na karɓi ranka, ni mai karɓar ranka ne. Amma sun manta da cewa ko da mun bayar da wannan ma'anar, mutawaffika ismul fa'il ne, wanda ismul fa'il ta fuskar ma'ana daidai yake da fi'ili mudari'i, yadullu alal hal wal istiqbal, yana nuna me ake ciki yanzu da abin da zai zo nan gaba. Ni mai karɓar ranka ne, ma'ana lokacin da na sauko da kai, kwanakin da na kaddara masu kare, zan karɓi ranka ka mutu, ba wai dawwama za ka yi ba. Ina fata mun fahimta. To sai su ce a to ai jerin ayar ya ce inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya, lalle ya kasance an fara kashe shi sannan aka ɗauke shi sama. Wa mutahhiruka min alladhina kafaru, sannan zan tsame, zan cece ka daga waɗanda suka kafirta. A ƙashin gaskiya duk wannan ƙoƙarin abin nan ne, amma in ba haka ba mutawaffika mai karɓar ranka ne a yau ko a gobe, a gobe ko a jibi, a gata ko shekara mai zuwa ko nan da shekaru masu zuwa. Wa rafi'uka ilayya, zan ɗaukake ka zuwa gare ni. Adafin da aka yi da wawun baya nuna tartibi, baya nuna an kashe sannan aka ɗauke shi. Abin da yake nuna wa mutlaqul jam'i, al-atfu bil wawi yaqtadi muqtada, yani mutlaqal jam'i. Abinda kawai yake nuna wa abubuwan nan guda uku lalle Allah masa alƙawarin su, ba tare da tantance wanne za a fara yi sannan wanne sannan wanne. Wawun ba ta nuna lalle kaza aka fara sannan kaza, inda sun mace ta zo sai ta nuna kaza aka fara sannan kaza sannan kaza sannan kaza. Dan haka dai aqida ta gari ta Ahlus sunna wal jama'a, Annabi Isa alaihi salam ya yi waɗansu kwanaki da ya kamata ya yi, su ne shekaru 30 ko 33 a duniya. Allah ya ɗauke shi zuwa ga sama, zai dawo a saukar da shi a ƙarshen zamani, wadda alama ce daga cikin alamomin tashin kiyama. Zai yi shekaru 7. Idan an haɗa da waɗancan, su ne adadin shekarun da zai a duniya ga wanda Allah ya kaddara masa gaba ɗaya. Wannan ita ce aƙidar musulmi wadda Alƙur'ani ya tabbatar da ita, hadisai ingantattu cikin Sahih Bukhari da Muslim suka tabbatar da ita. Amma a wurin Yahudu aƙidar su, Annabi Isa ya mutu kuma su ne suka kashe shi. Sun kashe shi, ya riga ya mutu kuma yana nan a sararin duniya, saboda haka ba a ɗauke shi zuwa sama ba. A wurin Kirista kuwa Annabi Isa an kashe shi, amma kuma da aka kashe shi an ɗauke shi zuwa ga sama, zai kuma sake dawowa. Ina fata an fahimta. Suka ce an kashe shi ne ranar Juma'a, yana tsire a kafe har ranar Asabar da magariba, sannan aka sauke shi daga abin da aka tsire shi a kai ko aka gicciye shi a kai, sai kuma aka binne shi a cikin kabarinsa da daddare ranar Asabar. Ranar Lahadi da magariba kuma sai ya fito daga cikin kabarin da kansa kawai ya hau ya tafi sa sama. Wannan ita ce aqidar da ke cikin addinin Kiristanci. Amma mu aqidar mu ta musulmai, Yahudu da suka ce kun kashe shi, ƙarya kuke, dan Ubangiji ya ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum wa innal ladhina ikhtalafu fihi lafi shakkin min ma lahum bihi min ilmin illa ittiba'a adh-dhann wa ma qataluhu yaqina bal rafa'ahu Allahu ilayhi. Da ransa Allah ya ɗauke shi sama zuwa gare shi subhanahu wa ta'ala. Ina fata an fahimta. Kirista da suka ce a'a shi da kansa ya kai, Allah ce a shi ya ɗauke shi da kansa, rafa'ahu Allahu ilaihi wa kana Allahu azizan hakima. Wannan ita ce aqida ta gaske. Zai sauko a daidai lokacin da Dujal ya riga ya zo. Lokaci guda za su haɗu da juna, ga Dujal, ga Mahadi, ga Annabi Isa alaihi salam, kamar yadda hadisai suka nuna. Ina fata an fahimta. Duk za su yi tarayyar zamani, sai dai Dujal ne zai fara zuwa, sannan Mahadi ya zo, sannan Annabi Isa kuma ya sauka. Lokacin da Annabi Isa zai sauka, zai sarar cewa al'ummar musulmi sun yi wa Mahadi mubaya'a, suna sallah a bayansa, shine limamin su, da haka shi ma sai ya bi su. Wannan kuma bai rage matsayin Annabi Isa alaihi salam ba, dan waɗanda suke kore saukarsa a ƙarshen zamani cewa suka yi idan ya zo a me zai zo? Zai zo ne a matsayin annabi? To annabi ya ce la nabiyya ba'di ila yawmil qiyama, ba annabi bayana har zuwa ranar tashin kiyama.
Zai zo ne a matsayin gama garin mutane ba annabi ba? To ai wannan kuma ya rage masa daraja. To wannan hujjar da suka faɗa hujja ce ta hankali, hujja ce ta tunani, da tunaninsu suka kwatanta haka. Ina fata an fahimta. Amma da sun nutsa sun yi amfani da nassoshin shari'a, aya ta ce rafa'ahu Allahu ilaihi, Allah madaukakin sarki ya riga ya ɗauke shi. Aya ta ce wa innahu la ilmun lis-sa'ati, saukar shi kuma alama ce ta tashin kiyama, cewa kiyama ta kusa. Hadisi kuma cikin Bukhari ya ce la yushikanna an yanzila fikum ibn Maryama hakaman adala. Saura kiris lokaci ya annabi Isa zai sauka yana mai hukunci da adalci a ban kasa. Fa yaksiru salib, ya karya cross, wa yaqtul khinzir, ya kashe aladu, wa yada'ul jizya, ya soke hukuncin jizya. Hukuncin jizya an shar'anta shi, amma an yi masa iyaka ta cewa da annabi Isa ya sauka lokacinsa ya riga ya wuce. Sannan wa yufidul mal, a wannan lokaci dukiya za ta yawaita hatta la yaqbalahu ahad, har ka fitar da zakka zaka ba wani baka rasa mai karɓa, ka rasa wanda zai karɓa. Haka manzo Allah ya bayyana cikin hadisin Bukhari. To yaya za mu yi da maganar cewa in ya dawo a matsayin gama garin mutum ba annabi ba an rage masa matsaya? Mu abin da muke cewa shine zai dawo da sunansa annabi Isa, da sunansa Abdullahi, da sunansa Rasulullahi. Amma lokacin da ya zo, tun da period ce ta annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zama mabiyi cikin al'ummar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tunda ko yana da matsayi na annabta, an turo shi kafin a turo annabi, amma tun da ya zo a zamanin annabi, annabi ya fi shi daraja da falala, da haka sai ya zama mabiyinsa, amma mafifici akan dukkan mabiyan annabi Muhammad. Shi yasa Imam Zahabi a cikin littafin At-Tajrid fi Asma'i Sahaba, farkon sahabi da ya kawo sai ya ce Isa ibn Maryama sahabiyun wa nabiyyun. Yace shine annabi Isa alaihi salam. Yace sahabi ne, annabi ne. Annabi ne domin annabtansa ta tabbata tun kafin a turo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabi ne domin sahabi shine wanda ya ga annabi yayi imani da shi ya mutu akan haka. To annabi Isa ko ya ga annabi lokacin da annabi aka yi Isra'i da Miraji da shi, ko ba haka ba? To kaga ya samu sahabantaka kenan, gashi sahabi gashi annabi. Ina fata an fahimta. Wannan ita ce magana ta ilimi wanda ilimi ya tabbatar. Amma mu'tazilanci ne, khawarijanci ne mutum ya ce bai da dawar annabi Isa ba. Ba aqida ce ta Ahlus sunna ba, aqida ce ta mu'tazilawa. Su kuma sun kafa hujja da hankali ne don rushe nassi na shari'a da ya tabbata cikin Alkur'ani ko tawilinsa, ko rushe nassi na hadisi ingantacce, wanda wannan bai dace ba ga bawa mabiyi mai biyayya ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji ta'ala ya ce iz qala Allah ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya wa mutahhiruka min alladhina kafaru wa ja'ilu alladhina tabauka, zan sanya waɗanda suka bi ka fawqa alladhina kafaru, saman waɗanda suka kafirta. Su wane ne waɗanda suka bi shi a zamaninsa? Alhawariyun. Su wane ne waɗanda za su kasance tare da shi bayan ya sauko? Al'ummar musulmi mabiya annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Zan ɗora waɗanda suka bi ka fawqa allazina kafaru, kan waɗanda suka kafirce maka, ila yawmil qiyama, har zuwa ranar tashin kiyama.